An yi taron ƙaddamar da wani littafi mai suna Basic Medical Emergency Book a Turance. Littafi ne wanda zai taimaka wajen ba da agajin gaggawa ta fannin samar da lafiya kafin a kai ga zuwa asibiti. Taron ya gudana ne a ranar Alhamis 12 ga watan Satumban shekara ta 2024 a ɗakin taro na Academic Block da ke asibitin Barau Dikko a Kaduna. Nurse Aisha Muhammad Bello ita ce ta wallafa littafin, inda ta yi mana bayanin abin da ya ƙunsa.
Sunana Nurse Aisha Muhammad Bello, nurse ce kuma public health nurse da na yi makaranta a Jami'ar Ahmadu Bello University Zaria. A yanzu haka ina aiki a nan Barau Dikko Teaching Hospital Kaduna a ɓangaren yara na emergency. Eh, wannan taro mun yi shi ne saboda mu kaddamar da littafi da na yi, ba wai lalle saboda abin da zaka samu ba, saboda yadda dai aka faɗa from the name, Basic Medical Emergency, saboda mutane su samu littafin su taimaka wa kansu, saboda ya kamata kowa ya dan samu a gida, saboda karatun da yake ciki zai iya taimaka maka in wani abu ya faru a gida, ka dan san taimakon da zaka yi kamun ka kai asibiti. Kamar yanzu maybe yanzu za a faɗa a gida, yanzu lokacin damuna zai iya ka ga su kunamai ko macizai ko wani abu, su ma an yi ruwa ila ƙasa yayi zafi sun fito. To ko a wannan akwai ɓangaren wannan da zaka iya sanin menene zaka yi. Kamar yanzu haka a kwana 2 abin da ya faru a Borno, ruwa ya faru, an samu ambaliya, akwai drowning a ciki, which ne mutum kamar abin da ya samu ruwa. To duk daga cikin wannan littafin zaka iya ka san yadda zaka taimaki kanka.
Hayatuddin Lawal Makarfi da Safiya Abubakar na cikin waɗanda suka halarci taron kuma suka mallaki littafin. Sun bayyana muhimmancin mallakarsa a gida ko ofis, musamman ma ga iyaye mata.
Mun zo wannan taro ne na kaddamar da wani littafi mai muhimmanci da wata 'yar uwanmu ta wallafa, yadda za a yi first aid. To akan haka ta rubuta kuma ta faɗaɗa shi yadda zai amfanar da 'yan uwanta masu aikin kiwon lafiya da likitocin da nurses. Ita kanwata mu da Nurse Aisha Muhammad Bello, mun yi primary school ne ɗaya tare da ita, wato Turaki International School, kuma muna da wani ɗan ƙungiyar mu na ɗalibai da suka kammala daga wannan makaranta. Shi wannan littafin ya zo a daidai ga irin wa'innan matsalolin da zai zamana iyaye a gida ba su san yadda za su yi idan wani abu ya shafi 'ya'yansu ba, balle 'ya'yan makwabta ko cikin unguwa. Ina ganin in Allah ya azurta su da samun wannan littafin, insha Allah daidai gwargwado duk abin da zai yake da alaka da first aid, insha Allah za su iya magancewa. Kuma cikin shawarar da aka ba da, za a yi ƙoƙari shi wannan littafin a isar ma jihohin da suke kasan nan, tunda ta yi littafi ne da gamammiyar littafi ne. Insha Allah fatan mu shine Allah ya sanya albarka a cikin littafin.
Sunana Safiya Abubakar, kuma ni ce shugaban mu ta makaranta wanda muke kira Tinala, Turaki International Alumni Association. To ƙungiyar primary school ne, sannan kuma ta nan ne dai muka haɗu da Aisha, ita mawallafiyan wannan littafi. To shi taimakon gaggawa dama ana son mutane su iya shi, saboda kafin a je asibiti ko abun hawa ma kafin a same shi yanzu zai yi wahala. To amma in ka iya wannan, so iyaye mata muna roƙon su da su tabbata sun iya wannan taimakon gaggawa. Dan Dettol ne, dan iodine ne, dan menene, yaro ya yanke, zaka iya dan samun ka san zaka goge har da zai cire wani bacteria da zai sa da ba zai sa ciwon ya zo ya mamaye duka jikin yaron ba.
Nurse Hauwa Muhammad Awal, abokiyar aikin wacce ta wallafa littafin ne, wato Nurse Aisha, ta yi mana ƙarin bayani akan ƙoƙarin da aka yi wurin wallafa littafin.
I'm a nurse by profession. I specialize in pediatrics. Fannin yara kenan. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan littafi ya zo abin da muke cewa timely, a lokacin da ake bukatarsa. A wannan littafin ne an ambaci most of the things, abubuwan gaggawa, kamar a ce agajin gaggawa da idan mutum ya samu wata larura, kama da hawan jini, kamar farfadiya ya samu mutum, kama da poisoning, shine yanzu da ake samun yara ko sun sha kalanzir, ko da kalanzir ma ya ɗan yi nisa a community mu, kamar yara ana yawan kawo su sun sha Hypo. To akwai abin gaggawa da za a iya musu da zai taimaka musu kafin a iso asibiti, wanda ba zai yi illa ga rayuwarsu ba kafin an samu an iso asibiti. Kaɗan kenan daga cikin abin da littafin ya kunsa.
Mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna, Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe, ta nuna muhimmancin wallafa irin wannan littafi na Basic Medical Emergency cikin al'umma tare da jinjinawa Nurse Aisha. Jawabin nata ya zo ne ta bakin wakilinta a taron, wato mataimakin shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Kaduna, Mr. James Kanye.
Wanda ta rubuta nan takardan ta samu lokaci ta kwantar da hankalinta ta kawo irin wannan takardan.
Takarda ne da yake da amfani akan wurin taimako a emergency na masu ciwo hakan nan, yadda za a farfado da su. Saboda haka tun da ita ma kasan layinta ne, ta likita ce, ta nuna farin cikinta sosai, kuma ta ce in gaya ma wannan wanda ta rubuta wannan takardar cewa Ubangijin Allah ya ci gaba da bata basira da yadda za ta rubuta takardu a irin wannan halin.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abubakar Aliyu Bukar.